Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashar tamu ta Gidanmu Arewa da kuma Al'amin Sokoto TV. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na al'adunmu na gado. Shirin al'adunmu na gado shiri ne da kan duba kuma ya tattauna da jarumai waɗanda sun ka aji tarihi a fannoni da dama. Kama daga ɓangaren tauri ko daji ko dambe da dai sauransu. Yau muna cikin garin Wasada da ke cikin ƙaramar hukumar mulkin Birnin Kebbi Local Government, kuma muna tare da wani shahararren bawan Allah wanda shi ma ya ba da tashi gudunmuwa ta ɓangarori guda biyu. Duk da ba kasafai ake samun mutum iri ne ba, gashi wancan ɓangaren, gashi wancan ɓangaren. Amma Hausawa sun ce waƙa ga bakin mai ita ta hi daɗi. Tare da wa muke?
Kuna tare da Mai Daji na Wasada.
Sai ka buɗe bakinka sosai. Mana, ku bari yayi magana.
Kuna tare da Mai Daji na Wasada.
Suna ne?
Garba.
Alhaji Garba Mai Dajin Wasada. Ko ba haka ba? Ga ka Mai Daji kuma ga ka.
To, Mai Daji dai ai.
A'a. Mai Daji kuma makiɗin kokuwa.
To, ƙwarai ƙwarai.
To,
wasu kan ce Garban kiɗi, wasu kan ce Mai Daji.
To, duka dai in an ka faɗi haka nan mutum guda aka nihi.
A ƙwarai ƙwarai, da ka je Wasada ka ce Mai Daji gudana.
Ka ce
In ka ce Garban kiɗi gudana.
To, Mai Daji, shi ka san lamari na wasa ko wata sana'a wadda ta shafi jarumtaka. Za ka ga wani gado ya yi, wani sha'awa ce ta kai shi. Akwai dai dalili da sula da dama. Shin kai ba mu takaitaccen tarihinka daga shekarunka na haihuwa zuwa yanzu, sannan ya an kai ka samu kanka cikin harkar daji?
To, daga cikin harkar daji.
Shekarunka nawa yanzu, za ka kai shekara nawa?
Suna kai 55. Da yake mu ba 'yan boko muke ba ko su hi.
To, kamar yadda ni ce, shi harkar daji za mu fara magana kafin mu zo ga kiɗan kokowa da haka. Mu yi maganar daji. Gado ka yi ko kuma sha'awa ce irin wadda ke kai wasu ta kai ka?
Ba sha'awa, gado na.
Na'am.
Kuma tun ga kaka har ga uba. To, ni tashi kuma ina nan ina yi. Nan mun ka ga babu nama. Sai muka ɗora zuwa kurmi.
Na'am.
To, mun zo dai farko Gwajibo mun ka canye ta. Sai mun ka hurce. Sai Ilori da gehenta. Muka ƙare da ita. Babu nama. Yanzu muna shiga kogi. Muna ɗan bubbugawa har dai abin da ya kai, abin nan Bini duk muna shiga.
To, bari mu dawo baya, shi ai farauta akwai yadda aka fara ta. Wani zai fara ne da irin ɗan sarani da aka yi ta nan gehen gari. Tun daga nan ƙila ya fahimci cewa yana da wata jarumta har abin ya kai. Ya ka fara, ta ya ta fara farautar taka misali?
Nan iyakanmu muna farauta zomo, kurege, bishiya, burgu. Muna kamawa sai sun ka ƙare. To, da suka ƙare, muna ganin wasu na zuwa kurmi. To, shawa haka nan ta jiya mu har ya zanto mun ka bire. Dan ba abin da birewa ka dai da kannanka kana da bindiga.
To idan ka zo karnai yana yiwuwa su tare nama wanda suka iya kashewa. Shina kasancewa su tare wanda ba su iya kashewa. Sai an biɗi bindiga. To sannan ko akwai bindiga, shi kare ba irin mutum na ba. Akwai mutum wanda yake ka zuwa karnai ne sun tare nama bai isa buga. To amma in ba ka da tsoro kai kuma duk wanda sun ka tare, to ran nan sai dai a yi mutuwar kasko ba ka baro shi.
Bari mu duba farko-farko cikin ƙurciyarka. Tare da su aka fara yawon farauta, tun da nan birnin Kebbi akwai manya-manyan mafarauta waɗanda kowane mutum yana duba kuma yana koyi, yana son ya ce ya zama kamar su. Ga wannan su wane kuka gani gabanku?
To a nan dai mai gidanmu ko da ya tashi, to akwai yara waɗanda a baya nai.
Shi wane mai gidan naku?
Mai gidanmu wanda adda haihuwa ta.
Na'am.
To waɗanda a bayan shi, mu ko suna gabanmu. To da muka tashi ina bayan sa, ya zanto mai gidan ƙarfi ne ya ƙare, bai iya tahiya. To su yaran nan nashi suna muka ɗora muna zuwa da su. To kadda in ga ka ya kasance yaran nashi suna da yawa, amma sai in baka mutum biyu, guda ma ya ƙare.
Allahu akbar.
Mai gidana guda shina nan.
Na'am.
Bagudu mai samari.
Bagudu mai samari.
A shi shina nan raye.
Na'am.
Amma ko shi yanzu bai iya zuwa wani wuri.
Bai iya zuwa daji.
To suna muka biya muna gomozo, suna muna ganin wanda suka yi nan. To su kuma suna da abokan yi nan. Huda da Kardi da Birnin Kebbi duka muna ɗan haɗuwa wurin farauta nan. To sai zo ta ƙare nan daɗa, yanzu dole babu nama nan sai kudu.
To. Komi mutum ka yi akwai sila, akwai dalilin da za ka ga ɗaukaka ce ta hita, wanda za a san da zamanai. Wace farauta ce ka je an ka fara da zama a sanin da kana da wata jarumta misali? Wace jarumta ce kai wadda ta fara hidda kai? Sannan wani daji ne?
To wadda na fara zarumta dai gaskiya wanda aka kashe nama na waɗi Gwajibo na.
Gwajibo. Na'am. Wace ƙasa ce? Wane kamar wane jiha ce?
Gwajibo tana cikin Neja.
Na'am.
Nan ne muka fara farauta.
Na'am.
Tsakanin Neja da abuga Kayama, ai duk Neja ta ko?
Kayama Neja ce.
To nan laɓin gandu nan, nan na dai ni fara kashe wani nama wanda aka ce ku taho ku gani. Nan laɓin gandu nan, nan ni fara kashe ɓauna.
Ka fara kashe?
Ɓauna.
Ɓauna ka fara kashe?
To cikin manya ba? Amma su maje, su gyado, su gada, su jibda, duka muna kashin su. Amma dai babban nama wanda aka faɗi.
Ɓauna ka fara
Nan na fara kashin ta Gwajibo yanzu.
To bari mu yi maganar ɓauna. Kamar cikin namun daji ai akwai waɗanda suke na da hatsari na gaske. Kuma ɓauna tana ciki.
A ita a gaba.
Misa ka ce ɓauna? Wasu suna cewa zaki shi ya fi kowane haɗari. To kai yau ka ce mana ɓauna, mi a hujja?
Zaki ya hi ta haɗari.
Ok, kai ma ka yarda da wannan?
Na yarda ƙwarai. Amma faɗa na ƙarhin jiki ɓauna ta hi zaki.
Mi a matsalarta?
Faɗa.
Ya taka faɗa?
Amma daɗa da an kashe ta faɗa ya ƙare.
To ita ya taka faɗa da aka tsoronta?
To abin da aka tsoronta ɓauna in dai haƙo ka kai, in ta ɗauki haƙon ka wahala. In kuma farautar kare haka yi, da ka cin mata karnan ka sun gamu da ita wahala. Saboda ta ga damar ta ƙare ma karnai.
Kaf waɗanda ka je da su.
Ƙwarai, waɗanda haka je waɗanda duka za su kama ta. Saboda tana tuni, tana shuri. Duk wata samu tana yi. Sannan tana iya ta taushe kare. Shi kakkare ba a gane inda ya kare ba, wallahi sai dai a ɗauko shi. Sannan kai mutum inda tana ganin ka. Tana iya ta zo ta taushe ka kakkare ba a gane inda ka ji ciwo ba kila. Sai an gama da likitoci da in dai baka mutum ba.
In an samu sa'a an ɗauko
An samu sa'a an ɗauko ka, to sai an wahala.
To an ce tana lasawa kuma tana yin hitsari, da gaske haka ne wurin faɗa duk tana waɗanga abubuwa?
To ni kan sabbe ne gaskiya, an wuce da sani na.
Wannan ɓangare baka sani ba.
Eh, sabida mu dai faɗa muka da ita da ƙarhi mu ce mu kashe ta.
Dama tambayar da nika son in yi ma kenan, ya kai ka kashe ta duk wagga hatsibibanci na ɓauna?
To insha Allahu karnai na.
Karnai.
Karnai in.
Kamar yaya, tun da ka ce murƙushe su ta kai ma ta kakkare su?
To mu dai ba mu gane ta ba. Mun dai hita daji ne tun da sahe. Rana ba ta ma hito ba. Ina ga karan suna kai su 14 na. Sai ɗin muka gaba ɗaya sun zabura sun sheƙa sun tafi. Sai can mun ka ji rigima haushi ya game. To ko da ni isa sun tare ta cikin ruwa. Sai ni dawo ina tare da yara su huɗu. Wasu ma sun ƙare daga cikinsu. Da Shehu da Bello da wannan Isa. Sai ni ce musu, to don Allah kowa shi kama icce. Sun ka ce halami, ni ce to kannan can sun tare nama wanda ya gaban yaro, amma ni ku bari in na mutu ku zo ku kai labari. Amma kai hizantu ku na kai ku a ce na halaka ɗiyan mutane. Sai ko sun ka yadda kowane ya kama icce ya haye. Kannai faɗa can suna faɗa da ita cikin ruwa. Sai ni taho shi Isa nan dai shi yadda ƙarhin rai. Wallahi ya biyo ni yana baya garan, ni ban san yana baya garan ba sai da ni yo kusa. Ko ni ji kan motsi ba garan ni waiwaya sai ni gane ni ce mai Isa na yi ma magana fa. Sai ya ɗan koma baya. Sai ko ni je ni buge ta. Da ni buge ta da nan ko in gaya ma ta zabura ta faɗi cikin ruwa ta tashi. Ta tahiya. Kannai sun ka biya. To dama ni tun ba da na tarihin an ce duk inda an kai mata rauni sai ta dawo wurin nan. To sai ya zanto yaron nan akwai bindiga gare sai ni karɓe ta. Ni ce mai kuma shi koma da baya garan kai biyo ni. Sai ni bi sawa sun kannan ga da ita. Gashi ba bace yake ba, ga jini nan, kannai su kuma sun tayi. Ina cikin gudu sai ni ji rigima ta yi an dawo cikin sawun gada ta. Wallahi sai ni ba ta hanya sai ta hurce kamar ni da yaran ga. Sai ni biyo ta sai can wurin inda an kai mata raunin nan. To ko da mun ka zo can ko wani icce bakin ruwan nan sai ni zo garai ni laɓe nan na ni buge ta. Iccen nan tana kewa ta sai ni zo ga wani icce ni laɓe. Lokacin da dukkan nan sun ganin wani kare zuwa ɗaya ya kamata nan ga cinya. Sai ko ta yi jiwa da shi sai ta biyo shi. Ko ta biyo sai ta kawo da kamar da nan. Sai ni kuma bugunta gehen allo. Wallahi in gaya ma sai ta koma inda ta hito.
Kuma
ba ta faɗi ba.
Kuma ka san dole sai ta sake dawowa tun da ka sake mata wani rauni.
Sai ni zaune ina tunani sai ni tuna abin da a cikin bindiga ta. Ba mu nasa akwai ta ba. Babu ƙarhe ciki. Lokacin da tuna da sai ni ɗibi toka ni sa ga bindiga ni kawo guda biyu ni sa. Na tashi haka sai ni ji ta dawo. Dawon ga da ta yi ko in faɗa ma ta taho, to lokacin gaskiya jini ya yi mata. Halbin kan bai kashe ta ba amma Jini ya buge ta sai ta zo cikin ruwan ga ta yi tsaye.
jini ya buge ta.
Tsayen ga da ta yi sai ni ga kare ya zo ya kama ta ya jijjiga ya jijjiga ban ga ta yi komi ba sai ko ni to sai ni zo kusa da ita. Sai ni kuma bugun ta ga kai ga goshi. Ban ga ta faɗi ba. Sai ni ce kai jini yana hita ga baki ga hanci kuma ga a tsaye. Ko da na aje bindiga na shigo cikin ruwa sai ni ga duci wurin ashe ga duci na take ta jingina gare shi a. Sai ni to ni ce Isa naman can fa bai tare da rayuwa akwai mai zuwa yanki mana sun ka ce ina. Sai ni ce to a miƙo min wuƙa sai ni shiga cikin ruwan ga sai ni yanke ta. Daɗa ni ce to yanzu abin da za a yi ku taho ga aiki ya samu hishe ta cikin ruwan ga wahala mun kai mun kai ina ba shi yiwuwa. Cikin ruwan nan an ka heɗe ta sannan an ka sassare nama an ka hidda hanji ana miƙa musu suna tudu sai an ka hishe ta daɗa. Sannan an ka sa gidan nama an ka kawo shi daba. Ita Nan an ka kashe ta.
nan ka kashe ta. Lokacin farautar ƙasa da ƙasa ce ko kuma dai farauta ce kawai kun ka shirya da kai da yaranka kun kai ta?
Ai mu wannan ba ta yi muna. Sabida yanzun nan dai duk inda mun ka tashi kana da yaron ka biyu ko uku sai ku je daji kawai inda ruwa suke sai ku aje daba. Ku ɗora shiga daji. Ba sai irin wagga ta gayyata ba. To kaga irin ta ita aka zuwa ita kuma zaruntaka ta wurin faɗa da wuri.
Gaskiya ne.
Amma ko ita yanzu ba faɗa aka yi ba, saboda ka san ilimi ya wa mutane yawa.
Ilimi ya yi yawa, gaskiya ne.
Awo, saboda masu dajin da aka tara ba su bari a yi ɓanna, sai a rubuta sunan masu daji a ce duk wanda aka kama gare nama gaba gare ya ga alamun ɓanna shi anshi nama a taho gari sai a yi sulhu. Ko a raba ko in an gane mai gaskiya a miƙa mai abi ne, amma mu tamu farauta akwai mai zuwa ma ya aza daba shi ɗai.
A matsayin mafarauci.
Ba ruwa nai da gari, sai in ya kashe nama, in akwai waya ya kira ko kuma ya taho gari a zo a ɗauko.
To, bancin ita ɓauna, cikin manyan namun daji wane ka kashe? Ka taɓa kashe zaki?
Ran da nake. Gaskiya ban taɓa ganin zaki ba in ba hoto ba, sabida ko muna zama kusa ga gandu muna ganin sawun zaki, muna ganin sawun kura. Amma duk mai farauta irin tamu ta kare ya ce ma ya kashe zaki, ka ce mai na ce ƙarya ya kai. Sabida mu dai farauta muke yi da rana. To, zaki da daddare yake kiwo da kura, sannan duk inda gari zai wayewa suna da masaniya. Waɗanda suka yi su kai mugun wuri inda ba a ganin su. Wada mutum ka tsoron su haka suka tsoron mutum. Ka ji an ce an kashe zaki, kana iske masu haƙo na ko masu wata dubara, inda duk an ka zo ya kashe wani nama sai a sami wani magani ya zo ya ci ya mutu, amma mai farautar kare, kare bai kama zaki.
Kare bai kama zaki.
Ko alama.
Kuma sanda ba ta buge zaki.
Ina, sai dai bindiga, kuma ko bindiga wani na jin tsoro ne. Don gaskiya zaki ba mutum duk na ka bugu ne gaba gaɗi ba. Saboda kamar wada haka zuwa kashe ɓauna ko gwanki ko maje ko gada ko jibda hankali kwance ko in bai biyo baya ba, shi zaki wani abu na iya biyowa baya.
Kamar mi ka biyowa baya?
Sabida yana tare da tarkama ta iskoki.
Na'am.
To shi ka sa ka ga muna ce mai ba saran gumbi adda wuya ba jaye shi. Wani yana kashe shi amma sai an biɗi manyan masu daji fa a gyara mai nama ne a ɗauko shi. Amma zuciya ta tasa ya kashe shi. Amma bai zuwa ya taɓa.
Na'am.
A wane mutum?
Mutum ya yi kaɗan.
A ya yi kaɗan. A wani da ya kashe shi babu wata magana, ya zama nama.
Ka yi magana gwamki, ka taɓa kashe gwamki?
Na ko kashe gwanki bara ma.
Wane daji ka kashe gwamki?
Dajin Kogi.
Shi gwamki bai da matsala ne kamar ɓauna, sauƙin kashi gare halan ko yaya?
To duka waɗansu guda.
Da gwamki da ita?
Da gwanki da ɓauna
Ba mu labarin shi ya kai, ta ya ka kashe shi, sannan ya an kai karnai na tadda shi kamar yadda sun ka ga ɓauna komi faru shi wannan.
Ƙwarai, gwanki shi ya hito ruwa ne da rana. Magama rana tsaka da azur, ni kuma sai mun ka gamu da shi. Da nan ko sai mun kai makannai tsawa mun ka aza gare su. Suka je sun ka tare shi. Kamar yadda suka yi ga ɓaunacin haka ma sun kai. Allah ya ƙaddara kuma rabona mun ka kashe shi.
Na'am. Da bindigar?
Da bindiga, eh, da bindiga.
Halbi ne kenan.
Halbi na, halbi na.
Gishirin kowace farauta da irin aka yi wannan ɓangare shine kare.
Ƙwarai.
Waɗanne irin karnuka gare ka?
Karnuka na Hausawan kannai na. Wani ma an gwada ma shi an ka ce karen da shi aka kashe naman nan ba ka yadda.
To misali karnukan nan wasu na da sunaye waɗanda aka kiransu da su, kuma kowane akwai irin jarumtar da aka gare shi. Waɗanne gare ka, da wane da wane gare ka?
Ga yanzu ai dukkan nan sun mutu bana. Sai dai akwai ɗan sauransu.
Waɗanda ka yi amfani da su tun daga lokacin da ka fara farauta, ai akwai karnai kala-kala.
Waɗanda nake da su yanzu ko?
Da kuma can baya.
Can baya tsohon batu.
Tunda irin su ne kuma kaka son ka sake horo su zama wasu ko?
Gaskiya ne.
To da wane kare da wane kare ne?
To yanzun nan dai waɗanda annan ko wanda shi na nan ina ce mai Dogo, ba a san halin mutum ba sai ya samu. Ni ce wai ba a san halin mutum ba sai ya samu. A yi samu zan ka tausaya wa mutane wannan sai an zaɓa.
To ba shi nika nihi ba.
To.
Da ana cewa akwai surgan kare, akwai babare, akwai cuma, akwai mi. Kai waɗanne irin karnuka gare ka?
Ok, na ko baka wannan ansa tun farko.
Ni ce ma ni Hausawan Kannai na garan Gyangu ba Surga ba. Saboda Surga bai yi mana farauta.